Rashin so babi na 25. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bashir ya ce, "Maƙaryaciyar banza, to baki cinka daidai ba, domin abin da kika faɗa ƙarya ne. Maƙaryata dai na gano ka, babu wani kame-kame da za ka yi min." Naja'atu dai ta yi wa yaro nisa, sai dai ya tada kai ya kallo. Ba komai, ko da ta yi mini nisa, ai komai ya faru haka Ubangiji ya ƙaddaro. Hasina ta ja tsoka ta ce, "Ai yanzu sai yanzu ka san komai ya faru ƙaddara ce." Ganin maganar bata ƙarewa dole ya sa Yaya Bashir ya ja bakinsa ya tsuke, bai sake tanka mata ba. Domin har zuciyarsa damuwa da baƙin ciki ne ya shimfiɗu a fuskarsa. Raɗaɗin ciwo sai yawo yake yi a cikin sassan jikinsa. Ganin ya ƙyale ta yasa Hasina ta miƙe tsaye ta faɗa cikin kicin domin ta aza musu abinci. Washe gari da misalin ƙarfe 12 daidai mutane suka halarci ɗaura auren Na'im Abdulhakim da kuma amaryarsa Naja'atu Zakari akan sadaki ₦20,000 da kaɗan. Ɗaurin auren su ya samu halartar mutane da dama, duk da sun zo wurin ɗaurin auren ya cika maƙil babu masakin tsinke. Ko ina ka duba kawunan mutane ne birjik, motoci da kuma mashina ga su nan birjik ko ina kamar an buɗe kamfanin su. Can na hango ango ya sha farar shadda, sai washe haƙora yake yi yana gaisawa da abokansa mutanen arziki waɗanda suke halarci ɗaurin aurensa. Haka dai aka yi ɗaurin auren lafiya, mutane suka watse, kowa ya kama gabansa. Cikin gida Anna sai kai kawo take yi da uwar cikin mutane ita da uwarta Habi su ne suke ƙoƙarin ganin sun wadatar da kowa ƙayataccen abinci da kuma ruwan sanyi. Mata kawai ke zazzaune, kowacce ta zabga loma take yi, yara ƙanana sai guje-guje suke yi suna jin daɗi. Haka dai kowa ya ci ya sha sannan suka watse. Da daddare misalin ƙarfe 8 daidai aka runguma aka kai amarya ɗakin mijinta. Da yake bazawara ce ba budurwa ba, mata biyar ne kawai suka yi mata rakiya ɗakinta. Sannan suka ranƙayo suka dawo gida. Suna wucewa Na'im ya shigo ɗakin amaryarsa ya taras da ita a lulluɓe cikin mayafi. Sanya hannu ya cire mata mayafin ya ajiye gefe ɗaya. Leda guda, leda da ya shigo da ita ya ɗauko ya buɗe, kaza ce ƙatanya an yi mata jan gashi tana tururin zafi. Fara ci yayi, ya ɗago ya sanya mata a baki. Cikin kunya ta kau da kanta, da ƙyar ya lallashe ta ta samu ta ci kazar har suka ƙoshi. Sannan suka miƙe tare suka shiga toilet suka wanko bakinsu tare da ɗauro alwala. Suka fito suka shimfiɗa sallaya suka yi ya suka yi raka'a biyu na godiya ga Ubangiji da ya nuna musu wannan babbar rana. Suna kammala sallar ya dafa goshinta ya fara karanto mata addu'o'in neman tsari daga sharrin shaiɗan la'ananne. Ya daɗe yana addu'o'insa sannan daga baya ya kashe wutar da ke haska cikin ɗakin gaba ɗaya. Dawowa ya tsungume ta sai kan saman gado domin su raya su wannan dare mai tarin albarka. Dare a ranar ya nuna mata tsantsar soyayya, gaskiya da ƙauna wadda babu algus a cikinta. Sun shayar da junansu madarar ƙauna da kuma zumar soyayya. Daga ƙarshe na ja ƙafafuna na bar na ƙara gaba domin kada in fallasa sirrin ma'aurata. Da misalin ƙarfe 6:30 na safe suka yi wanka a tare, suka ɗauro tawul suka fito daga cikin bedroom ɗinsu. Suna isa tsakiyar fangacecen ɗakin Naja'atu wadda ya ƙayatu da kayan alatu fiye da tsammani mai karatu iya. Isa wurin mirror da ke cikin bedroom ɗin suka yi, Naja'atu ta ɗauko mayuka ta fara shafawa Na'im a jikinsa, sai lumshe idanu yake yana jifarta da kallon ƙauna. Sai da ta shafa mishi jiki tsaf sannan ta shafa nata. Murmushi Na'im ya sakar mata ya ce, "My Najati, barka da shigowa sabuwar rayuwa mai cike da ni'ima da tarin albarka." Dukar da kanta ta yi ƙasa tana murmushi ta ce, "My life." Na'im ya musguta ya ce, "Ɗago fuskarki ki kalli fuskar mijinki saboda mun riga da mun zama ɗaya, babu batun kunya." Naja'atu murmushi mai kyau kawai take yi, bata ce masa komai ba. Ya ja hannunta yayi suka nufi wurin babbar drawer da ke cikin ɗakin. Buɗe drawer yayi ya ɗauko musu shadda light blue ta ji aiki sosai, sannan ya ɗauko wa Naja'atu irin shaddar sa sak kalar ɗaya. Miƙa mata yayi ya ce, Ki sanya taki shaddar mai Najati." Naja'atu ta ɗaga fararen idanuwanta wadda suka ƙara narkar da shi ya faɗa cikin kogin soyayya ta ce, "Idan na shirya fa, waye zai haɗa mana breakfast?" Ya sa hannu ya lakaci hancinta ya ce, "Kar ki damu Matata Raliya ta riga ta shirya mana breakfast. Ok, ba komai, inji Naja'atu. Amsar shaddar ta yi ta sanya a jikinta, sannan ta zauna tana fuskantar mirror. Hango surar jikinta yayi cikin madubin. Ƙare mata kallo kawai yake yi yana murmushi da ke ƙayatar da fuskarta. Kayan kwalliya ta ja cikin waɗanda Na'im ya siya mata cikin kayan lefe, ta fara tsantsare kwalliya mai fitinannen kyau. Tana kammala kwalliyar ta feshe jikinta da turaruka masu ƙamshi. A lokacin ne Na'im ya gama shiryawa ya ce mata, "Kin yi kyau Najati, mu je falo muyi breakfast." Naja'atu ta yi fari da idanu, cikin sanyin murya ta ce, "Kai ma ka yi matuƙar kyawu fiye da ni angona." Na'im ya ce, "Godiya nake amarya ta." Jan hannunta yayi suka nufi hanyar zuwa cikin falo. Kafin su ƙarasa suka hango Raliya zaune ta ci wankan shadda sak irin tasu. Yaranta kewaye da su, kewaye kusa gare ta. Shadda Shahid da kuma Hafiz da kuma Fa'iz da kuma Fa'iza suna zaune suna jiran fitowar daɗin su da amarya Naja'atu. Falo tsit yake, baka jin ƙarar komai sai TV suna kallon tashar Daɗin Kowa. Su Na'im ne suka iso tsakiyar falon kai tsaye. 'Ya'yan suna ganin su suka shaƙo da gudu suka rungume shi suna murnar ganin sa. Sun ƙanƙame masa jiki, da ƙyar ya samu ya ja su a jikinsa. Kallon su yayi ya ce, "Mu tafi dining table muyi breakfast." Fa'iza ta zumbura baki ta cikin sangarta tare da maƙe kafaɗanta alamar bata yi. Murmushi Na'im yayi ya ce, "Baby Fa'iza, ya aka yi kike fushi da daɗin ki?" Fa'iza tace cikin ƙuruciya, "Kai ne baka ɗauke ni ba." Dafe kansa yayi ya ce, "Oh, I'm sorry baby, na manta, bara in ɗauke ki in goge laifina." Raliya da Naja'atu sai kallon juna suke yi cikin sha'awa suna murmushi. Na'im ya ɗauki Fa'iza sharaf sharaf yana cillo da ita. Dariya ta dinga ƙyalƙyalewa da ita da su Shahid. Daga ƙarshe ya ɗauke ta sannu a hankali suka nufi wurin Raliya da ke zaune tana kallon kwalliyar mijinta. Suna isa suka zauna yayin da suka saka Na'im a tsakiyarsu, yara suna gefe. A lokacin ne Raliya da Naja'atu suka gaggaisa a tsakaninsu kamar ba kishiyoyi ba. Bayan sun gama gaisawa ne ya Na'im ya buɗe taro da addu'a, sannan ya yi musu wa'azi da nasihohi akan su zauna lafiya da kuma haƙuri da juna, sannan baya son fitina ko tashin hankali, su haɗa kansu domin ganin zamantakewar rayuwar gidansu ta zamo abar alfahari da kuma kwatance a cikin al'umma. Ya jima yana yi musu misali da nunin haƙuri da kuma juriya akan zamantakewar rayuwar aure, sannan daga ƙarshe yayi shiru yana ya kalle su ya ce, "Ko akwai mai magana a cikin ku?" Raliya ta buɗe baki tace, "Duk abin da ka faɗa gaskiya ne daɗin Shahid. Insha Allahu za mu haɗa kawunan mu, za mu zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ganin mu kwantar maka da hankali tare da baka kulawa na musamman ni da ƴar uwata. Saboda haka in dai ta gefe na ce babu wata matsala za ta zamo za ta kunno, babu wata matsala da za ta kunno kai. Haka nake fata a wurinki amaryar ƙanwata." Na'im ya ji daɗin kalamanta har cikin jiki, har cikin jini da kuma sassan jikinsa, sai wani girgiza kansa yake yi alamar gamsuwa da maganarta ya ce, "Na ji daɗi kalamanki uwar gida sarautar mata. Idan babu ke babu gida." Juyawa ya gefen Naja'atu yana sakar mata da murmushi ya ce, "Ina da magana da zaki faɗa ne?" Saukar da numfashi Naja'atu ta yi ta ce, Ni ma ba za a samu matsala ba da yardar Allah za mu zauna lafiya domin ganin mun samu ingantaccen rayuwar gidan aurenmu. Babu abin da ya isa ya shiga tsakaninmu har mu samu saɓani a zamantakewar rayuwarmu. Ina roƙon Allah Ubangiji ya baka ikon riƙe mu da gaskiya tare da daidaita adalci a tsakaninmu, ya baka abin da zaka ciyar da mu ka shayar da mu ta hanyar halal. Sun ji daɗin kalamanta matuƙa a zukatansu, kowanne ya furta amin a cikin bakinsa. A lokacin ne Na'im ya ce, "Idan na kammala kwana 3 a ɗakin Naja'atu, kwana nawa nawa kike so in dinga yi a ɗakin kowaccen ku?" Raliya ta yi murmushi ta ce, "Ina ganin kwana biyu yayi, ke fa Naja'atu?" "Yadda anti ta faɗa yayi, ba matsala," cewar Naja'atu tana wasa da abin hannunta. Na'im ya saukar da numfashi yayi cikin farin ciki ya ce, "Tunda ba ku da magana, ku tashi mu je mu yi breakfast a dining table." Gaba ɗayansu suka miƙe tsaye suka nufi dining table. Jejjero kujera yake yi da ke kewaye a wurin tebur ɗin suka yi suka zazzauna saman kujera. Zaman su ke Da wuya Raliya ta tashi tsaye ta yi serving ɗin kowa, sannan ta zuba nata ta zauna ta fara cin abincin suka yi cikin nutsuwa da baka jin ƙarar komai sai TV, sun yi tsit kamar an yi ruwa an ɗauke. Hasina ce ta ga ta ci haɗaɗɗiyar kwalliya mai kyau, atamfa ta sanya pink colour, ta kawo gyalenta ta sanya handbag ɗinta ta rataya a kafaɗarta. Tana kammala shiryawa ta ja ƙofar ta ɗakinta ta rufe, nufar tsakiyar filin gidan tayi tana da nufin ta fice daga cikin gidan. Tana isa waje sai ga Yaya Bashir ya faka mashin ɗin shi a bakin ƙofa, suka yi da sauri. Ya zare key ɗin yana sanya a cikin aljihu, direct wurin Hasina ya isa ya ce, Allah ya kama ki Hasina. Da nufin ki yi satar fita ba tare da izini na ba ko? To babu inda zaki je, gani na dawo. Jin maganar sa ya doki dodon kunnenta yasa ta juya ta wurga masa harara tace cikin isa da nuna gadara, "Fita zan yi ko ba da izinin ka ba." Bashir ya ɗaga murya a masifance ya ce, "Ko ba da izini na ba fita zaki yi? To fita in gani. Amma baki da hankali Hasina. Na tabbata ƙwaƙwalwarki kifi gare ki." Cire mayafin tayi ta ɗaure a ƙugunta kamar wadda zata yi dambe da shi tace, "Kai ni fa ba za ka yi min wani irin gani gani da ikon banza ba. Naga kana son ka maida ni kamar jakarka Naja'atu wadda duk kwandon shararka da ka ɗauko sai kanta." Bashir ya ce, "Eh mana, ai baki da maraba da jaka domin na fahimci baki da tarbiyya." Kiranta da mara tarbiyya da yayi ya soki ƙahon zuciyarta sosai. Cikin ɓacin rai da tafasar zuciya tace, "Hannatu uwarka ce bata da tarbiyya, bata da tarbiyya, jakar ubanka Tasi'u." Zagin iyayensa da tayi yayi matuƙar yi masa ciwo a cikin zuciyar shi. Cikin zafin rai da tafasar zuciya ya nufe ta gadan-gadan, fuskarsa a murtuƙe, ita kuma sai ja da baya take yi cikin fargaba da kuma zulumi. Ya kusa isa wurinta, tazarar da ke tsakaninsu kaɗan ne, ya ja yayi tsaya ya ce, "Saboda baki da imani, mahaifiyata da bata daɗe da rasuwa ba zaki ce ita ce kika zage ta ko? Baki da hankali Hasina, kuma tuntuni dama ke ba ɗiyar mutunci bace ba." Tsananin tsoro ne ya ɗarsu a zuciyarta, amma sai da ta dake ta nuna masa, bata nuna masa a fuskarta ba tace, "Eh, na zagi uwar taka, na zagi uwar taka. Dama baka san bani da mutunci ba sai yanzu. Kalle ni da kyau, ni ba Naja'atu bace ba wadda ka raina na raina kake cin amanarta da cin zalinta. Duk ka gaya min maganar banza sai na gaya maka maganar wofi." "Haka kika faɗa?" "Na faɗa, duk abin da zaka yi ka yi ka gani." Tana rufe bakinta ya Bashir ya kashe ta da gigitattun maruka guda biyu masu zafi kuma da raɗaɗi. Ai kuwa ta saki gigitacciyar ƙara da kuwwa tace, "Wayyo Allah ya kashe ni." Ta wuntsila ƙasa ta faɗi guruf. Ƙafarta ɗaya ta bugi dutse, wani irin gigitacciyar raɗaɗi da zugin ciwo ne ya ziyarci sassan jikinta da ƙwaƙwalwarta. Hawaye masu zafi suka wanke mata fuska, tana kwance shame-shame a ƙasa tana nishin wahalar raɗaɗin marin da yayi mata. Ya Bashir yayi mata wulaƙantaccen kallo ya ce, "Ki sake zagin iyayena ki gani, abin da zan yi miki sai yafi wannan muni a rayuwarki, shaiɗaniyar banza da wofi, dangin shaiɗan, dangin shaiɗan. Idan banda kina dabba kamar ni zaki kalla tsabar idanu nake dinga zagina saboda baki da albarka da tarbiyya." Hasina tana kwance ƙasa, hawaye suna kwaranya a fuskarta tace, "Yanzu irin wannan sakayyar zaka min kenan? Ka rasa abin da zaka yi sai ka ɗaga hannu ka mare ni saboda ka riga ka saba da marin matanka." "Eh, na saba marin matata. Ko zaki rama ne? Ki zo ki rama." Hasina ta jijjiga kanta cikin ɓacin rai da kuma ɗacin zuciya tace, "Ba zan rama ba, amma ka sani da sannu zaka girbi abin da ka shuka. Kuma kar ka ɗauka marina da kai ka ci bilis, zaka yi nadamar marin da ka yi min a rayuwarka." Ya Bashir ya harzuƙa, zuciyarsa ta kawo ya wuya, cikin suƙuwa ya ce, "Aikin banza." Yana rufe bakinsa ya tattara hannun rigansa ya iso wurin Hasina da ke kwance, ya tayar da ita zaune wurin ƙafarta ya koma. Cikin tsoro tace, "Me zaka yi min?" Bashir ya wurga mata harara ya ce, Ki sa ido kiyi kallo. Yana ƙarasa maganar ya sanya hannunsa ya ja ƙafarta ɗaya kamar dabba. Ganin irin rashin imanin da Bashir ya nuna mata yasa ta ƙara volume ɗin kukanta wiwi kamar zata shiɗe akan kukan. Numfashinta da ƙyar yake fita, murya duk ta dishe akan kuka. Bashir ya cigaba da janta a ƙasa kamar karya har ya shiga da ita tsakiyar gidan. Yana kaita cikin gida ya nufi ƙofar gidan ya sanya lock. Yana rufe gidan ya sanya key cikin aljihunsa. Dawowa wurinta yayi, yaga duk jikinta ya ɓaci da ƙura sosai, ɗuwawunta duk sun gwalgwale, jini sai tsatstsafowa suke yi a inda ta ji ciwo. Kallonta yayi yana murmushin mugunta yace, "Duk taurin kanki ya ja miki wannan hakan, Hasina. Da tun farko da na ce baki zuwa ko ina kin bi umarni na, da hakan bata faru ba. Saboda haka kinga."